Assalamu alaikum warahmatullah. Welcome back to my YouTube channel. A lesson ɗin da ya gabata mun tattauna akan currency pairs, minor, major, exotic, da base da quote. So yau za mu shiga module 2, abubuwan da suke ba da damar shiga kasuwa, inda za mu tattauna akan lesson 4, broker and platform setup. So ma'anar broker, leverage and risk, MetaTrader 4 da 5 overview, yadda ake buɗe account a broker, da yadda ake deposit and withdraw, yadda ake haɗa broker da MT5. So insha Allah duka a wannan bidiyon za mu tattauna wannan. So maybe bidiyon ya yi tsayi saboda yawan karatun, so amma dai yana da matuƙar muhimmanci saboda waɗannan su ne platform ɗin da za ka iya fara trading da su. So ka bi wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan idan ba ka yi subscribe ba, kada ka manta ka danna subscribe, kai liking a wannan bidiyon. So insha Allah yanzu za mu fara. Ma'anar broker. So broker yana nufin kamar dillali ne wanda yake haɗa trader da kasuwa, kamar wanda yake haɗa ɗan kasuwa da kasuwar. Misali yanzu kamar ba za ka iya siyan share ba, stock ba za ka iya siyan share ba sai ta banki ko kuma wani platform da ake siyan share. So haka a forex ba dama kai canji, dole sai da broker. Ba za ka iya yin hada-hadar canji ba, dole sai da broker. Broker shine kamar dillalin da zai haɗa ka da kasuwa, ka shiga kai hada-hadar canjin ka, ka fita. Sannan za ka shigar da kuɗinka a broker kuma za ka yi withdraw kuɗinka a broker. Ma'ana idan ka ci riba a broker za ka zo ka cire. Haka zalika idan asara ka yi, so za ka ga ka yi asara a platform ɗin da ka shiga trading, sannan kuma za ka ga ka yi asara a broker. So broker kenan a taƙaice, ita kamar dillali ce da take haɗa ka da kasuwa. So ta hanyar broker za ka shiga kasuwa kai trading ɗinka kai tsaye, ka samu profit ɗinka, ka zo ka cire ta normal bankunan Najeriya ma yanzu da aka ci gaba, ba dole sai da kana da wallet ko crypto exchange ba ko kuma wani abu da dole za a ce sai an cire da dollar. A yanzu normal da Opay ma, normal bankin Najeriya kowane kala, commercial banks ɗin nan, za ka iya hada-hadar ka. So ka shiga kai depositing, sannan kuma kai withdraw, a tura ma kuɗinka a banki normal. So broker kenan. So menene leverage and risk? So wannan risk ɗin yana nufin na leverage, ba wai topic normal zan tattauna akan risk ba. Risk ɗin yana nufin na wannan leverage. So menene leverage? A leverage wani kuɗi ne da broker suke ƙara wa trader. Yanzu misali kamar idan kana da misali $100, misali kana da $100, so kun ga $100 ba wani kuɗi ne mai yawa ba. $100 kuɗi ne ƙalilan a kasuwa. So idan kana da wannan amount ɗin, broker za ta iya baka 1 is to 500. Me kenan? Misali za a iya baka leverage na 1 is to 500, 1 is to misali 5. So rubutun ne sai a hankali. So amma dai kun gane 1 is to 500. So 1 is to 500 ina tunanin yana nufin kamar misali an baka dala, maimakon dala ɗarinka, so yanzu 100 so 500, ina tunanin 50,000. So ba wani gudu ne ni a fannin maths ba, so amma dai za ku iya lissafawa. So 100 so 500 yana a kamar zai tashi 50,000 ne ko? Bari na lissafa na tabbatar. Ya 50,000. So yanzu misali kamar kana da $100, za a iya baka 1 is to 500, ma'ana duk dala ɗayanka za a maida ta $500. So wanda total amount ɗin zai zama $50,000. So amma a broker ba za ka ga misali ka yi depositing dala 50,000 ba, I mean ba za ka ga kuɗinka a real inda kake trading ya zama $50,000 ba, za dai ka gan shi a dala ɗarinsa. So amma ta ciki normal yana wannan amount ɗin, saboda ta haka ne za ka iya buɗe babban position. So abin da ya sa na ce and risk, saboda kai tsaye yana da risky. Kun ga normal misali yanzu $100 za ka iya risking kaɗan, amma a $50,000 ko ya ka yi risking wani abu, kuɗin zai tafi da yawa. Sannan kuma idan misali kana karɓar 1 is to 500 ko ma 1 is to 100 ko ma 1 is to menene dai misali, so za ka samu profit da yawa idan trading ɗinka ya tafi daidai, sannan kuma za ka samu loss da yawa. So akwai prop firms da misali majority suna ba da su 1 is to 100 ne, 1 is to 100. So misali kun ga misali idan kana da $100 aka baka 1 is to duk dala ɗayanka aka maida ta $100, so kaga kana da 10,000 kenan. So a taƙaice dai shine leverage. Za a baka kuɗi, za a ƙara maka kuɗi akan kuɗinka, za a ninninka maka kuɗinka. Duk dala ɗayanka za a iya maida ta wani amount. So kai da kanka a karan kanka za ka zaɓi dala nawa kake so a maida ma. Za ka iya zaɓar 1 is to 100, 1 is to 200, 1 is to 500, 1 is to 1000. So ya dai danganta da yanayin yadda za ka dinga buɗe position da yanayin kuma yadda za ka dinga take risk. So idan ka sa leverage kaɗan ya wadatar, saboda a forex da normal ba za ka iya shiga da ƙaramin kuɗi ba, dole sai da manyan kuɗi. So ta hanyar wannan leverage ɗin da broker suke bayarwa, so ta haka ne za ka shiga trading da ɗan ƙaramin kuɗinka, da dala ɗarinka ko $10 ma misali. So ba tare da wani issue ba, kuma kai trading ɗinka normal. So amma idan ka sa babban leverage, a kuɗinka zai zama yana da risky sosai. Amma idan ka sa ƙaramin leverage, so za ka iya yin trading ɗinka normal ba tare da wata matsala ba. So yana da risky idan ka sa shi babba, idan kuma ka sa shi saffa saffa zai zama na normal. So shine leverage. Broker ne za su baka wannan leverage ɗin. Idan ka je saita komai da komai, za ka zaɓi leverage ɗin yadda kake so ya kasance. So wannan kenan. So yanzu menene MetaTrader 4/5? So MetaTrader 4 da ita ce old model. So yanzu kuma muna da 5 wadda ita ce updated one. So menene 4 ɗin da 5 ɗin? So MetaTrader dai a taƙaice kawai shine wanda platform ɗin da zaka shiga ka buɗe position, ma'ana ka danna buy ɗinka ko ka danna sell ɗinka, ka sa TP da SL, za mu zo su. Sannan kuma misali ka dinga ganin yanayin tafiyar kasuwa, profit ɗinka da loss ɗinka. So za ka yi connecting broker ne, an fahimta? Za ka yi connecting broker ɗinka da MetaTrader 5 ɗinka misali. So idan ka yi connecting, za ka yi depositing a broker, sannan ka zo MetaTrader 4 ko 5 ka buɗe position, ka yi buy ko sell, sannan ka dinga rufe position, sannan kuma ka dinga ganin profit ɗinka da loss ɗinka. So shi MetaTrader shine platform ɗin da zai baka dama kai trading successful ta hanyar ka yi connecting ɗin shi da broker. Idan ka yi connecting da broker, ka yi depositing a broker, za ka zo nan kai trading, ko nawa ka ci riba, idan ka koma broker ka za ka gani. Sannan idan za ka yi withdrawal, za ka je broker ka, ka danna withdrawal, ka zaɓi bankin da kake so, Opay ne, GT ne misali, ko ma dai wanne ne, za a sa ma kuɗinka successful, ko awa ba zai ɗauka ba, ya danganta da broker da kake amfani. So brokokin akwai su kala kala, akwai irin su Exness wanda da shi nake amfani, kuma a wannan bidiyon insha Allah shi zan muku recommending, kuma shi zan nuna muku yadda ake buɗe shi, da su FBS, su XM, su IC Market da dai sauransu, su Deriv da sauransu. So wannan kenan. So yadda ake buɗe account a broker, so shine yanzu za mu tafi gadan-gadan kai tsaye, da kuma yadda ake deposit and withdraw duk zan nuna muku, da yadda ake haɗa broker da MT5 ɗin kamar yadda na ce. So za mu yi amfani da MT5 ne saboda ita ce updated, kuma duka features ɗin MT4 tana ƙunshe a cikinta, sannan kuma tana da abubuwan da MT4 ma ba ta da shi. So za mu yi amfani da MT5 insha Allah. So zan sa muku link a description na broker ɗin a Exness, ta yadda za ku danna link ɗin ya kai ku kai tsaye ba tare da kun sami wani scam platform ba. So zan sa muku original link ɗin normal wanda zai kai ku ku samu legit broker ɗin. So sai ku yi buɗe ta. So idan kuka danna link ɗin, zai kai ku Play Store, sai ku yi downloading a Exness ɗin ko kuma Apple Store. So Idan kuma a website ma suka nuna muku, so sai ku yi register dai. Idan kuka yi register, sai ku sauke app ɗin daga gurin register. So wannan shine. Yanzu bari mu je kai tsaye, ina da Exness a nan, sai na nuna muku yadda za ku yi amfani da ita ku buɗe ta, sannan na nuna muku yadda za ku yi deposit da withdraw, sannan na nuna muku yadda za ku haɗa ta a broker ɗin da MT5 ɗin. Yanzu bari na je na nuna muku yadda za ku buɗe broker ɗin. So bayan kun danna link ɗin da zan sa muku a description, so zai kawo ku cikin Play Store. Already kun ga app ɗin Exness Trade, so za ku ga yana da 10 million downloaders. So kamar yadda kuke gani, wannan shine app ɗin. So za ku danna installing ku sauke shi. Already ni na riga na sauke shi, ina da shi. So zan danna open ne domin na nuna muku yadda za ku yi register, ku yi depositing da withdrawal. So bayan kun danna open, zai nuna muku haka Exness kamar yadda kuke gani. So sai ku danna register nan kenan. So nan za ku ga akwai inda ake sa partner code. So zan sa muku shi a description shi ma. Idan kun zo sai ku danna, sai ku shigar da partner code ɗin, sai ku danna confirm. So domin samun wasu features ɗin. So idan kuka zo, bacin kun sa partner code, ku tabbatar da kun sa, sai ku danna country ko region, sai ku zaɓi ƙasar da kuke. So misali zan nemi Nigeria. So already ina Nigeria, zan zaɓi Nigeria. So ga Nigeria, zan danna Nigeria. So sai ku danna "I declare" ɗin nan and confirm that. So ku tabbatar da kun sa partner code kamar yadda nake faɗa muku, sai ku danna continue. So a nan gurin abin da za ku fara yi shine ku sa email address ɗinku. So misali zan sa email ɗina, zan rubuta email ɗina. Zan sa misali Alhaji. So zan sa Radar Alhaji 1814 so @gmail.com, @gmail.com. So bacin kun sa email ɗinku, ku tabbatar da Gmail ɗinku ya zama complete. So kamar yadda kuke gani, Radar Alhaji 1814@gmail.com. So ku tabbatar da kuma haruffan suna daidai. So sai ku danna continue. So sai ku zaɓi password. So ga sharuɗan password ɗin nasu. Kun ga use from 8 to 15 characters, ya kasance ya kai daga 8 zuwa 15 yawan shi. Sannan use both uppercase and lowercase letters. Sannan dole za ku sa capital letters da small letters, kun gane? Sannan use a combination of numbers and English letters and supported special characters. Sannan ku tabbatar da kun sa lambobi misali da normal alphabet da kuma special characters kamar su at, a, at da su dollar sign ɗin nan, irin haka dai, da su hash ko star da sauransu. So zan sa password ɗin domin ku fahimta. Yanzu misali zan sa radar caps, zan sa radar. So kun ga na sa use both uppercase and lowercase. So kamar yadda kuke gani, na sa uppercase da lowercase letter, wanda hakan ya fito da na ci wannan, na wuce wannan. Sannan misali zan sa dollar sign misali, ko kuma bari na sa at. So misali haka, kun ga wannan at ɗin shine special character, an fahimta? So ko kuma misali ka sa dollar sign haka, ko dai abin da dai kake so a special character. So bari na sa misali dollar sign. So kun ga na sa special character, misali 2025. So kamar yadda kuke gani, radar dollar 2025. So ya kai guda 8 zuwa 15. Sannan na sa uppercase, misali R ɗin nan ta farko babba ce da lower case, sauran kuma ƙananun baƙi ne. Sannan special character shine wannan dollar sign ɗin. So kun ga password ya cika, zan canza shi ne daga baya. So sai ka danna continue.
So bayan ya buɗe, zai kawo ka nan inda za ka saka passcode. Shi wannan passcode ɗin, a gurin da misali idan ka zo shiga ne normal kamar app ɗin banki, haka za ka dinga sa shi normal. Idan ka zo shiga app ɗin, so za su ce ka sa shi. So bari na sa misali 20 20 25 20. So sai ka ƙara maimaita abin da ka sa. Kun gane? Re-enter your passcode. So 20 25 20. So sai ka shige. Gashi nan yana searching. So account ya buɗu. Wannan shine Exness. So kamar yadda kuke gani, ga gurin a misali depositing, withdrawal da details. So wannan real account ne already suka ɗora. So yanzu abin da za mu yi shine a nan. Misali yanzu za ka shigo profile ɗinka. Kun ga misali ga account, trade, insight, performance da sauransu. So za ka shigo profile nan kenan, profile. Idan ka shigo profile ɗinka, so za ku ga nan verification progress, not verified, kwata-kwata not verified. So za ka shiga nan. So wannan a yanzu haka ba zai bani damar yin verified ba saboda yanzu na buɗe account ɗin, email ɗin ma sabo ne, yanzu na buɗe. So ba zai bani damar yin verified ba. So amma normal idan ka shigo ka buɗe Exness ɗin nan, za ka shiga ka shigar da details ɗinka, sunanka da komai da komai, full address da wane ne, kun gane dai, da sauransu, NIN, kai hoto da sauransu. So kamar dai yadda kuke KYC normal, haka za ku yi. So na so sun bani dama da na nuna muku yadda za ku yi. So wannan shine. Idan mutum yana da wani tambaya, abu da bai gane ba, ga wajen support nan, live chat, inda zai yi live chat. Nan kuma ƙa'idojinsu ne wanda idan ka shiga website ɗinsu za ka gani da sauransu. So ka tabbatar dai ka yi verified, ka tabbatar ka yi verified before ka fara amfani da su. So wannan shine. So za mu dawo wajen account. Yadda ake depositing, kamar yadda kuke gani a haka ne. So amma before me depositing, bari na nuna muku yadda za ku buɗe account da su, account ɗin da za ka fara trading. Already sun ɗora mana sabon account, so amma ban nuna muku yadda za ku buɗe ba. So already misali za ka shiga nan, kun ga wannan ɗan arrow ɗin, za ka shiga. Idan ka shiga, kun ga nan gurin real ne. Idan real kake so, gashi nan gurin da misali idan kana da account real, za ka gan shi a nan. Idan kuma kana da account a demo, za ka gan shi a nan, wanda shi ma kun gani sun sa 10K. So nan kuma archived ne. Misali idan ka goge account, misali kamar demo ɗin nan, idan na mai haka, na ɗan yi na matsar da arrow ɗina kamar yadda kuke gani, na danne na matsar nan, na danna archived, so zai shige. So kun ga ba demo yanzu, amma akwai a archived. Idan ina so na fito da shi, zan danna restore. So ba zan fito da shi ba saboda za mu buɗe wani sabon demo ɗin ne. So kamar yadda kuke gani, idan ka shigo nan ɓangaren za ka ɗora account. Kawai abin da za ka yi, za ka danna akan wannan plus ɗin ne, wannan plus ɗin da kuke gani. So yanzu za mu buɗe demo. Idan ka danna a plus, za su baka zaɓi, real ko demo. So demo kun ga risk free account, trade with virtual money, kuɗin da ba na gaske ba. Real, trade with real money and withdraw any profit you make. Demo ne with virtual money, kuɗin da ba na gaske ba. So bacin ka danna wannan plus ɗin ya kawo maka nan, za mu danna demo account. An fahimta? So idan muka danna demo account, gashi nan, ga wannan account ɗin standard ne. Minimum abin da za ka fara da shi 10 USD, a spread 0.2, za mu tattauna a kansa, commission no commission. Wannan kuma pro ne, daga $500, no commission shi ma. So suna dai da account kusan guda huɗu. Wannan low spread ne, shi ma daga $500. Wannan zero spread, shi ma daga $500. So bacin ka zaɓi wanda za ka sa, misali ka zaɓi wannan standard ɗin. So tunda demo ne dai, wannan ba real ba ne, bari mu zaɓi a na ƙarshen saboda spread. So za ka danna continue. Idan ka danna continue, so kun ga currency ɗin da za a yi amfani da shi, akwai kuɗaɗe da dama. So amma a yi amfani da US dollar kamar yadda kuke gani, saboda zai fi maka daɗin amfani da daɗin ganewa. Sannan kuma kun ga leverage, abin da nake faɗa muku ɗin nan, akwai 1 is to 2000, ma'ana duk dala ɗayan ka za a maida ta dala 2000.
1 is to 100, duk da 1000, 1 is to 800, 1 is to 600, 1 is to 400, 1 is to 200, 1 is to 100, har da 1 is to unlimited. So duk da yadda ka sa, za ku ga nan high ne har zuwa ƙarshen jan nan 1 is to 200, ga medium 1 is to 100, ga low wanda bai da risky 1 is to 2, 1 is to 20. So za ka zaɓi wanda ka ga dama. So bari mu bar shi a 1 is to 2000 misali. Bari mu bar shi a 1 is to 2000, save changes kawai. Ok. So kun gani, sannan platform za ka iya zaɓar MT4 ko Exness normal, su ma suna da ɓangaren trading. So amma za mu zaɓi MT5 ne saboda ya fi daɗi, an fi amfani da shi. So za mu zaɓi MT5 kamar yadda suka yi mana recommending, za mu bar shi haka. So sai ka sa account nickname ɗinka a nan. Misali bari na sa nawa, misali Alhaji Radar misali. So bari na rubuta. So kun gani, misali account nickname Alhaji Radar misali. Sai password. Shi ma password ɗin kamar dai password ɗin sanda za mu shigo ɗin nan, password ɗin da sai ya kai guda takwas, sannan both upper case da lower case, sannan kuma sai ka haɗa da special character, kamar dai password ɗin da muka yi register da shi. So bari na sa wanda na register da shi, Radar dollar 2025. So dollar 2025. So kamar yadda kuke gani, kun ga ya cika, Radar dollar 2025 wanda na sa sanda za mu shigo. So sai ka danna open. So account ya buɗu, account normal ya buɗe. So za ku ga yanzu ba nambobi ba ne ba, Alhaji Radar sunana ne, MT50 demo. Sannan misali idan za ka yi depositing a demo ɗin, misali za ka yi depositing a demo ɗin, za ka danna deposit. Misali sai ka zaɓi amount ɗin da kake so. Bari mu sa misali $100. So za ka iya sa har $10 million. So demo ne dai, ba kuɗin gaske ba. So za mu danna deposit. So sai mu jira ya gama searching. So kun ga kamar yadda kuke gani, balance change, an yi depositing $100, accepted, wane ne da wane ne. So sai mu danna back. So kun ga har sun shiga $100. So wannan shine yadda ake buɗe a demo account, an fahimta? Sannan yanzu misali bari na nuna muku yadda za ku buɗe real account. Wannan demo ne, bari na nuna muku yadda za ku buɗe real account. So shi ma real account ɗin kamar dai demo ɗin, za ku danna nan da farko. So za ku danna nan wannan plus ɗin. So yanzu kuma sai ku zaɓi real account. Misali idan farawa za ka yi, a baka da jari sosai, ƙananun kuɗi gare ka, akwai account ɗin da za ka zaɓa, wannan standard ɗin. Bari ya buɗe. So bayan ya buɗe, kun ga misali kamar dai sauran ne, shi ma yana da duka wannan sauran account ɗin. So amma dai za mu yi amfani da standard ne misali, saboda shine daga za ka iya farawa da minimum a dollar da ake fara trading ɗinsu da shi, $10. So sai ka danna continue. Misali shi ma dai kamar wancan, komai da komai iri ɗaya ne. Kun ga USD leverage an bashi 2000 da MT5 an batta, da ita za mu yi amfani. So shi ma sai ka zaɓi a nickname ɗin da za ka sa. So shi ma bari na sa same one da wancan, misali Alhaji so Radar. So kun ga na sa iri ɗaya da wancan, sai ka danna continue. So shi ma sai ka sa password. So shi ma dole sai ka sa password ɗin account ɗin. Wannan password ɗin shine za ka ɗauka idan ka tashi yin connecting da MT5 ka je ka sa. So shi ma zan sa ɗaya da wancan. So Radar dollar 2025.
So kun ga shi ma password ɗin na sa kamar wanda na sa a buɗe account ɗin da kuma demo. So sai ka danna account ɗin ya buɗe. So kun ga shi ma yanzu kuma Alhaji Radar MT5 standard real account. So wannan shine real account na MT5 yadda ake buɗe shi. So same thing as demo, bai da wani matsala, daidai ne, iri ɗaya ne da demo da komai da komai. So idan za ka yi depositing yanzu, ba za ku ga an baka dama ka sa kuɗi kai tsaye ba, za ka danna nan ne. So crypto wallet ko kuma all payment method. So ka danna all payment method, bari ya buɗe. So ba lallai ya buɗe ba saboda issue ɗin yanzu na abin nan yanzu na buɗe ta. So idan ya buɗe maka kai tsaye kawai za ka ga idan ka sa all payment method, za ka ga gurin da za ka shigar da, za ka iya zaɓa daga OPay. Misali ka zaɓi, idan ka zaɓi OPay za ka iya sa a naira, ka zaɓi amount ɗin da kake so ya kai dai $10, misali 17,000. Idan ka rubuta 17,000, za su sama daidai da $10.2 misali. So sai ka shigar, za su baka account number, ka tura musu kuɗin. Idan ka tura musu, minti kaɗan kana turawa ma suka ga kuɗin, za su sama dalar ka a nan. So wannan shine yadda za ka yi depositing. Idan ka tashi withdrawal, same, shi ma na san ba zai ba. So amma idan ka tashi withdrawal, shi ma za ka iya zaɓar normal OPay da sauransu. So wannan shine. Yanzu bari na mai da account ɗin demo domin na nuna muku yadda ake connecting da MT5. So zan danna nan ne. So zan zaɓi demo, ina da account gashi nan, sai na danna, kun ga ya dawo. So yanzu misali idan za ka yi connecting da MT5, kamar yadda na ce MT5 a cikinta ake trading. Bari na nuna muku MT5 ɗin, bari na kwafi details ɗin. Za ka danna wannan details ɗin ne, misali za ka danna wannan details ɗin. Idan ka danna wannan details ɗin, so kun ga adadin kuɗin da muke da su $100, ba a yi trading ba, ba wani PNL, ba wani margin. So ga leverage ɗin 1 is to 2000 ɗin nan. So ga settings. So kun ga misali za ka zaɓi misali server, za ka yi copy ɗin wannan server ɗin. Idan ka yi copy ɗin server ɗin nan, za ka yi copy login. So za ka je MT5. Bari na nuna muku MT5 kai tsaye. Bari na fara nuna muku app ɗin a Play Store, sai mu buɗe shi, sai mu zo mu connecting ɗin ta yadda kowa zai gane. So kamar yadda kuke gani, wannan shine MetaTrader 5. So gashi nan a Play Store ne nan, already ni ina da shi, na riga na buɗe MetaTrader 5. MetaTrader 5 kamar yadda kuke gani, wannan za ku zo ku sauke shi ma mai 10 million plus downloaders, sai ku buɗe. Misali idan muka buɗe, so a ciki ake trading ake. So idan kuka buɗe, zai kawo ku nan haka, ku yi adding account. So za ku ga ba wani account. So a nan ake buɗe position, ake ganin trade history, a chart da sauransu dai, inda za ka fara trading a MT5 ɗin nan kamar yadda kuke gani. So za ka danna wannan, misali ka zo wannan na farko, quotes ɗin nan, wannan na farkon. So sai ka danna login. So sai ka danna login existing account misali. So idan kana da account, wannan wani account ne bai hau ba, so za ka danna wannan plus ɗin. Idan misali Exness za ka connecting, za ka danna wannan plus ɗin. Bacin ka shigo, ka shiga nan, idan ka shiga nan, sai ka danna wannan dash dash ɗin, sai ka danna login, sai ka danna nan. Kun fahimta? So idan ka danna nan, misali find broker. So kun ga misali Exness za mu ɗauko. So bari na Exness, bari na koma can misali na ɗebi details ɗin. Yanzu Exness trial, kun gani, Exness MT5 trial 10. So sai kai copy. Kun ga abin da za ka yi copy. So shine broker ɗin da za mu sa. So sai mu minimizing, sai mu koma misali. So find broker, sai ka danne. Idan ka danne, sai ka yi paste. So za ku ga ta fito yanzu. So kun ga Exness Technologies Limited. So shine, kun ga logon su da komai. So sai ka danna. So kun ga misali nan ne login, nan password. Gurin login ɗin shine wanda za su ba mu misali wannan. Kun ga wannan shine login ɗin. So shi ma za mu danna copy. Shine za mu je mu sa, za mu yi pasting ɗinsa.
So kun ga mun sa login kenan. So kun ga kamar yadda na nuna muku a cikin Exness, idan ka shiga ɓangaren details ɗin nan, zaka koma ɓangaren da zaka ɗauko server ɗinka Exness MT5 kamar yadda kuke gani, ka ɗauko login. So sai ka sa password. Password ɗin shine wanda muke ta sawa ɗin nan, radar dollar 2025. So sai mu sa shi radar. So ba full da manyan baƙi na sa ba, sorry. Bari na goge na sa shi yadda yake. So kamar haka. So ka tabbatar password ɗin daidai ka sa, 2025. So idan ka sa password ɗinka, sai ka danna login. So in dai password ɗin daidai ne, zai yi connecting. So kamar yadda kuke gani, Exness MT5 trial 10, trial 10. So trial 10 a demo kenan. So bari mu gani, bari mu jira ya gama connecting. Zai nuna adadin kuɗin da yake kai. So kamar yadda kuke gani, ya gama connecting, gashi nan Alhaji Radar Exness Technologies a MT5 trial 10. Sannan idan ba ku manta ba, demo ne, mun yi depositing $100. So wannan kenan, wannan shine yadda ake connecting MT5 da Exness. So bari na nuna mana wani abu. Kun ga a ɓangaren misali history, za ku ga $100 ɗin da muka yi connecting. So kun gani $100 ɗin da muka yi connecting. Sannan a ɓangaren nan ma kun ga $100 ɗin da muka yi connecting. So za mu yi karatu na gaba ɓangaren buɗe position da dai sauransu. So a nan za ku ƙara fahimta sosai. Kamar dai yadda kuke gani, bacin mun yi connecting, sunana ya hau da sauransu. So wannan shine yadda ake connecting MT5 da Exness. So shine, sai mun haɗu a next lesson inda za mu tattauna akan candlestick chart. So bayan mun gama da candlestick chart, sai mu ƙara yadda ake fara trading da sauransu. So sai mun haɗu a next lesson. Be safe.